Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubucin wannan littafi nake kawo muku. Kada manta, karatu na baya mun tsaya inda dalasimin da Ikenga ya amfani da shi, wato formation time, domin da ya koma baya a cikin lokaci ya je ya ɗauki fansa, dalasimin ya juye masa ta hanyar da bai yi tsammani ba, wato dai ya ƙulle shi a cikin kurkukun lokaci, kurkukun lokacin da take maimaitawa duk bayan shekara 80 da wani abu. Daga baya Gaib ya gudu ya bi ɗaya doron ƙasa ta farko, sannan Sarki Shisu da Rabi suka kama Microzaru. Shekaru 80 bayan nan aka samu cikin Ikenga. Komai dai ya faru kamar yadda ya faru a baya, babu koda canjin harafi. A ranar da aka haifi Ikenga, da lazumin formation time ya ƙara yin haske. Hakan ya sa Ikenga ya fara jiri kafin daga bisani ya zube ƙasa a sume. A lokaci na gaba da ya buɗe ido sai ya gan shi a kan bene, hasken rana yana haske masa ido. Ba jima iyayensa suka shigo farfajiyar suna hira. Ganin ya ƙara dawowa farko ya sa Ikenga ya zauce, duk wani ƙoƙarin jurewa da yake yi ya kau, ya buɗe baki ya ƙwala ihu, amma babu wanda ya ji shi balle ma ya amsa masa. Nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. Kada manta danna mana subscribe idan ana saurara ne daga YouTube domin dai jin ci gaban labarin. Godiya ta musamman ga wanda suke sayan wannan littafi domin dai ci gaban littafin. Ba ta da ɓata lokaci ba, a wannan karan Ikenga bai bar wannan farfajiya ba, kawai sai ya nemi guri ya zauna yana tunani. Shekaru sama da 150 kenan yana rayuwa shi kaɗai a wannan zamani. Ba dan shi ba ne, da tuni ya haukace, ya zauce, ya lalace, ya firgice. Sannu a hankali Ikenga ya ci gaba da tafiya. Zamani bayan zamani sai da Ikenga ya daina lissafi. Tun yana damuwa sai da damuwar tasa ta ƙare ya zo ya daina. Tun yana jin haushi sai da jin haushin nasa ya ƙare ya zo ya daina. Halin yanzu za ka iya cewa Ikenga ya rufe zuciyarsa ruf, babu wani abu da yake tunani, babu wani abu da yake shiga, balle ma a samu abin da zai fita. Wata rana Ikenga ya buɗe ido ya ji ana yi masa magana. Ikenga, Ikenga, Ikenga. Ikenga ya gane murya, amma kuma ya san abu ne wanda ba zai yiwu ba. Kawai wannan ɗaya ne daga cikin irin mafarkin da ya wanzu yana yi tsawon shekarunsa a cikin wannan kurkuku ta lokaci. Shin ta tabbata kenan ya haukace? Ikenga ya rufe ido ya koma bacci. Ikenga, ka tashi mana, kana ba mu tsoro ba, Ikenga. Ikenga ya yi dariyar takaici a cikin zuciyarsa. Tabbas ba wannan ne karo na farko ba da yake jin muryar Kana tun bayan zuwansa wannan kurkuku ta lokaci. Za ka iya cewa a duk sanda ya daɗe yana tunanin gida, to fa tabbas idan ya kwanta bacci yakan yi mafarki da wanda ya sani, musamman Kana da sauran hadimansa. Kai, a wasu lokutan ma Ikenga yakan yi mafarki da hatta maƙiyansa irin su Ahmad da Bihanzin. Ba abin mamaki ba ne don ya yi mafarki da babban hadiminsa Kana yana tashinsa daga bacci. Hasali ma ba wannan ne lokaci na farko ba. Ganin Ikenga ba shi da niyyar farkawa sai Kana ya damƙi kafaɗarsa ya girgiza shi. Hakan ma bai yi aiki ba, saboda haka sai Kana ya tura izzarsa cikin jikin Ikenga da ƙarfin tsiya. A lokacin Ikenga ya ji kamar an soke shi a ƙirji. Ba shiri ya farka firgigit, zafin rairayin da ke ƙasansa ya sa dole ya tashi zaune da sauri. Ha? Haka ba mu tsoro wal. Me ya faru? Ikenga ya kalli Kana wanda yake masa magana. Daga gefe ga Daddara da Dennis Ururu da kuma Biyu Ururu suna kallonsa dukkansu cikin damuwa. To ko ba mafarki yake ba? Ko da tunanin ya zo masa rai sai ya girgiza kai sannan ya yi da ƙara yin dariyar takaici. Wannan ɗaya ne daga cikin yaudaran mafarki. Tun bayan sanda ɗalasimin formation time ya kulle shi a cikin kurkukun lokaci, sai Ikenga ya fara yin wasu irin mafarke-mafarke masu ban al'ajabi. Wato mafarki ne a cikin mafarki a cikin mafarki. Ikenga zai kwanta bacci ya yi mafarki.
Amma kuma a cikin mafarkin sai ya kwanta wani baccin ya kuma ƙara yin wani mafarkin, sannan a cikin mafarkin sai ya kwanta wani baccin ya kuma ƙara yin wani mafarkin. To tabbas a cikin irin wannan mafarki yana ganin abubuwan mamake-mamaki, kuma yana ganin wannan hali da yake ciki a yanzu ba wai yana nufin ya dawo gida ba ne, a'a, ɗaya ne kawai daga cikin abubuwan mamakai da yake gani a cikin mafarkansa. Na san mafarki nake, in ji Ikenga cikin murya ƙasa-ƙasa. Ya kalli Kana ya murmushi kamar yana gaya masa cewa ba zai iya yaudararsa ba. Denis Ururu yana daga can gefe, amma abubuwan da ke faruwa baya jin daɗi. Iko da ƙarfin Ikenga da ya gani shi ne ya sa ya yi masa mubaya'a ba tare da ya nemi komai a gurinsa ba. Yana ganin Ikenga shi ne mutumin da zai canza duniya ya kuma cimma burin babansa Sarki Denis Ohutu na ɗaukan fansa akan Ururu. Hakan ne ya sa ya yi masa mubaya'a. Za ka iya cewa ta nan fuskar Denis Ururu da Sarki Ƙaraƙisu sun yi kama, domin kuwa dukkansu sun yi wa Ikenga mubaya'a ne saboda ƙarfinsa da suka gani. Saboda haka abin takaici ne a wajen mutum mai girman iko irin Denis ya ga Ikenga yana cikin halin ƙaƙanikayi, ya ma kasa tallafe kansa. A fusace Basamudan ya tako gaba, ganin towarsa da kuma irin yanayin da ke tashi daga jikinsa ya sa Kana da Daddara suka juyo suka kalle shi cikin tambaya. Me yake ƙoƙarin aikatawa? Suna jin yanayin fushi a tattare da izzarsa, saboda haka ba su aminta da shi ba. Kamar yadda Ƙaraƙis ya butulce musu, wataƙila shi ma Denis Ururu haka zai butulce musu. Dama fa shi yasa suka gaya wa Ikenga ya daina karɓar mubaya'ar wanda ba 'ya'yan Bayajidda ba. Kafin su yi wani abu, Denis Ururu ya dunƙule hannu ya daki Ikenga a fuska. Gab da hannunsa zai daki Ikenga sai dunƙulen walƙiya ya bayyana kan Basamudan hannun, da walƙiyar da ƙaton hannun suka daki Ikenga a fuskar suka yi cille da shi can gefe guda cikin yashi. Kana da Daddare da Bi'uru da suka zare makamansu suka yi kansa cikin fushi. Amma kafin su ƙarasa sai suka ji murya daga sama tana tashi. Kai, me kuke yi ne haka? Su huɗun suka juya wajen murya. Ikenga ne tsaye yana kallon su. Ganin Ikenga ya farka ya sa murna ta cika bi Ururu, ya tafi da gudu ya rungume Ikenga. Yaya ka farka, yaya, me ya faru? Ikenga ya kalli yaron yana hawaye, sannan ya kalli ragowar kwamandansa guda uku, ya ga duk suna cikin murna. A lokacin sai ya ji ransa ya yi sanyi, ya tuna duk abubuwan da suka faru. Shin ba mafarki yake ba kenan? Me ya faru? Ku yi min bayani, in ji Ikenga. Ka kira ɗalasimin formation time ka ɓace, in ji Kana cikin bayani. Sannan bayan 'yan daƙiƙu sai ka dawo, amma kuma baka farka ba. Da farko mun yi ta ƙoƙarin farkar da kai ta hanyar girgiza jikinka da yi maka magana, amma duk da haka baka farka ba. Daga ƙarshe muka fara tura izza cikin jikinka, wai ko za ka farka, amma dai duk da haka a banza. Daga ƙarshe sai abin da Denis Ururu ya yi ne ya sa ka farka. Hadimin ya kalli Basamudan da ke gefensa, kamar yana so ya gaya masa cewa har yanzu fa bai yafe masa ba dukan Ikenga dai. Awa 5 muka yi muna ƙoƙarin tashinka, amma sai yanzu ka farka. Awa 5? In ji Ikenga cikin murya ƙasa-ƙasa kamar yana tambayar kansa. A nasa lissafin aƙalla ya yi shekaru 1000 a cikin kurkukun lokaci, amma kuma a wannan duniya awa 5 kacal ya yi. Mai ya faru da kai? Ɗalasimin ya yi aiki? Kana ya tambaye shi. Ikenga ya yi shiru yana tunanin amsar da ya kamata ya bashi. Bai san ta ina zai fara ba, shin ya kamata ya gaya musu komai? A ƙarshe dai bayan ɗan tunani, Ikenga bai ɓoye musu komai ba, sai magana da Tadara ya faɗa wa babansa game da labarin gaibu. Tabbas lokacin fito da wannan sirri bai yi ba, yana ma buƙatar ya tabbatar da shi kafin ma ya fara magana a kai. Amma dai tun daga haihuwar Gaib Ururu har zuwa haihuwarsa sai da ya bayyana musu komai, sannan kuma ya bayyana musu labarin kurkukun lokacin da ya tsinci kansa a ciki. Bayan ya gama, kowa a cikinsa ya yi tagumi yana kallonsa, tunanai daban-daban suna gilmawa a cikin rayukansu. Shekara 1000 kana ƙulle kai kaɗai, in In ji Dennis Ururu yana mamakin daɗewar shugaban nasa cikin takaici. Tabbas duk wani ƙaramin mai izza tun ya riga ya zauce ya haukace, izzarsa ta tarwatse idan ya tsinci kansa a irin wannan hali. Ikenga ya gyaɗa kai a hankali, a zahiri shi ma yana ji kamar ya zauce a lokacin da yake cikin kurkuku. Amma a yanzu da ya dawo gida ya ji hankalinsa ya dawo jikinsa. Ikenga ya ja dogon numfashi ya girgiza kai. Kiran ɗalasimin formation time bai yi amfani ba. Haka amfani da Ayubu wajen cimma Ahmad, in ji Dennis, wanda tuni ya fuskanci halin da Ikenga yake ciki. Kana ya harari Basamuda amma dai bai tanka masa ba. Wato alaƙar Kana da Ikenga ta bambanta da alaƙar Dennis da Ikenga. Asali Dennis shine ya ceto Ikenga daga yaƙin tawaye. Kuma shine mutum na farko da ya fara koya masa al'amuran izza idan ka ɗauke iyayensa. Saboda haka duk da cewa ya yarda ya yi masa mubaya'a saboda ƙarfin ikonsa da ya gani, to amma kuma duk da haka yana faɗar duk abin da yake ransa kai tsaye, saɓanin su Kana da Daddara wanda suke yin biyayya, kuma ko da abu bai musu daɗi ba, ba sa iya bayyanawa. Ganin kallon da Kana ya yi wa Dennis, sai Ikenga ya ɗora hannu akan kafaɗarsa cikin lallashi yana cewa, dukkan abubuwan nan biyu da suka faru laifina ne. Wataƙila na raina Ahmad da yawa, sannan kuma na raina tafiya a cikin lokaci, ina ganin ba wani abu bane zan iya yi. To amma ina tabbatar muku da cewa hakan ba za ta ƙara faruwa ba. Da farko dai ina so na gaya muku cewa duk da ba mu samu damar kashe Ahmad a ƙarƙashin ƙasa ba, amma kuma Danizawa namu ne. A jikin ɗalasimin da Ayubu da Ilori suka yi amfani da shi suka ‘yanta wannan Samudawa na ƙarƙashin ƙasa, akwai fasaha kwaɗo a ciki. Saboda haka kawai lokaci nake jira kafin su dawo wajena suna roƙata na taimake su. A nan Ikenga ya kwashe bayanin fasahar kwaɗo tun daga farko har ƙarshe ya bayyana musu. Kane ya murmushi yana kallon sauran 'yan uwansa hadimai yana cewa, dama na gaya muku shugabana Ikenga yana da shirinsa, shiri kuma shiri irin na musamman. Ikenga ya ɗan ja numfashi a hankali ya ce, haka ne, to amma kuma duk da haka mun rasa Samudawan Ekwatora. Shirinmu na farko mun shirya amfani da Samudawan ƙarƙashin ƙasa da na Ekwatora duk a tare domin yaƙar Bihanzin. Kada fa ku manta akwai matafiyan alwashi a cikin garin Shadeniza wanda suke biyayya ga hankakan mutuwa, sannan kuma akwai ƙabila guda ta Elbinu wanda su ma suke biyayya ga hankakan mutuwa. To amma muna da Samudawa 1000 da Amura Ikugu ya bari, ko ba za ka yi amfani da su ba, in ji Daddara, shi ne majin Amura Ikugu. Saboda haka in kusan za ka iya cewa ya fi kowa sanin abin da aka bari na daga kayan izza da kuma taskar shugaba Amura Ikugu. Ikenga ya yi murmushi. Samudawan da Amura Ikugu ya bari a ƙarƙashin ƙasa suna daga cikin ɓoyayyen shirinsa da kuma tabbas ba zai fito da su ba har sai Bihanzin ya fito da matafiyan alwashinsa. Hasali ma da wannan Samudawa yake niyyar cin galaba a kan Bihanzin. Ikenga ya juya wajen Dennis Oruru da Bi Oruru ya ce, kun shirya Samudawan yadda muka tsara? Su biyun suka gyaɗa kai suka amsa da cewa suna nan suna jira a inda ka ci, ko yanzu kake so za su ƙarasu. To idan haka ne abu ɗaya ne ya rage mana, mu san inda maƙiyanmu suke, in ji Ikenga. Ya miƙe tsaye ya ɗora hannu a kan ƙirjinsa sannan ya ɗaga ɗayan hannunsa sama ya fara kiran ɗalasimai. Bayan minti 10 yana abu guda sai ya dakata, fuska a yamutse ya dubi Kana ya ce, me Ahmad yake yi a doron ƙasa ta farko? Wato ɗalasimin da Ikenga ya amfani da shi yana nuna masa inda Ahmad da Bihanzin suke. Shi da wannan ɗalasimi yana amfani da ruhin tarifal factor da ke jikin Ahmad da Bihanzin da kuma ruhin tarifal factor da ke jikin Ikenga domin ya nuna wa Ikenga inda abokan karawar tasa suke. Ta wannan hanya Ikenga yake sanin duk inda Ahmad yake a duk lokacin da ya so. Doron ƙasa ta farko kuma, in ji Kana baki a buɗe. Shi ma Bi Ururu wanda ya zo daga doron ƙasa ta farko ya matsa fuska yana mamakin yadda aka yi har Ahmad ya iya wucewa har ma ya shiga doron ƙasa ta farko.
Ikenga ya gyaɗa kai. Ban san a ina yake ba a cikin doron ƙasa ta farko, amma tabbas yana can. Dukkan izarsa daga nan take tasowa. Behanzin kuma yana Shadeniza. Ka tabbata? Yanzu me abin yi kenan? In ji Kana cikin damuwa. Idan Ahmad yana doron ƙasa ta farko, to hakan yana nufin ba za mu iya cin masa ba kenan yanzu. Shin za mu yi amfani da wannan damar ne mu afkawa Behanzin ko kuma za mu jira? Ikenga ya shiru ya faɗa kogon tunani. Ko kaɗan ko a mafarki bai taɓa tunanin Ahmad zai je doron ƙasa ta farko ba. Shin wani dalili ne zai kai Ahmad can? Ko sun haɗa kai da Ururu ne? Bayan da dogon tunani, Ikenga ya girgiza kai. Ba zai yiwu a ce Ahmad sun haɗa kai da Ururu ba. Amma kuma har yanzu bai san dalilin da ya kai Ahmad can ba. A irin wannan lokaci ina ganin zai fi kyau mu ɗauki mafi munin abu, in ji Dennis Ururu. Mu ɗauka Ahmad yana da wani babban shiri wanda ya sa ya je doron ƙasa ta farko. Sannan kuma mu ɗauka zai iya haɗa kai da Ururu. Shin idan hakan ta faru, me za mu yi? Me hakan yake nufi ga makomanmu? Ahmad Wilberforce da Ururu? Ikenga ya shiru yana tunani. Abu ne mai matuƙar wahala, to amma kuma yadda Dennis ya faɗa komai zai iya faruwa. Kasuwa ce ta buƙata. A duk sanda kaga ƙabilu biyu sun haɗa kai, to tabbas kowa zai ci riba a wannan haɗakar. Haka dai tarihi ya nuna. Saboda haka ba abin mamaki ba ne idan Ahmad ya haɗa kai da Ururu a yayin buƙata. Kuma tabbas idan ba haka ba zai yi wuya Ahmad ya yadda ya kai kansa doron ƙasa ta farko. Abin tambaya a nan shine, wani abu zai saka Ahmad da Ururu su haɗa kai? A gani na babu wani abu da zai saka Wilberforce da Ururu su haɗa kai, in ji bi Ururu, wanda yake tuno irin rayuwarsa a doron ƙasa ta farko da kuma irin abubuwan da ya gani. Dennis Ururu ya girgiza kai. A'a, kada ka yi saurin yanke hukunci. Sau nawa Taidara ya haɗa kai da Ururu? Sannan kuma ba lalle sai Ahmad ya haɗa kai da dukkan ƙabilar Ururu ba, zai iya haɗa kai da wani ɓangaren. Kada ku manta a gidan Ururu akwai ɓangarori da dama. Waziri Tadireni yana neman kujerar kuyo da tsaye. Haka shi ma Dul Ururu. Idan abin da Ikenga ya gano a cikin tafiyar da ya akan Micro Zarar gaskiya ne, to tabbas ɗaya daga cikin ɓangarorin gidan Ururu za su motsa. A irin wannan yanayi ba abin mamaki ba ne idan wani a cikinsu ya haɗa kai da wata ƙabila domin dai ya samu nasarar ƙwace kujerar mulki. Ikenga ya ja dogon numfashi. Tabbas abin da Basamudan ya faɗa haka ne, kuma tabbas za ta iya yiwuwa Ahmad ya je neman taimako ne wajen Ururu domin dai ya ci galaba a kansa. A irin wannan yanayi babu abin da ya rage masa banda shi ma ya nemi taimakon mutanen da Ururu suke jin tsoro. In dai da gaske ta tabbata Ahmad ya haɗa kai da Ururu, to fa babu yadda za mu yi sai dai Kana ya katse shi. Mai girma Ikenga, shin ba za mu bari mu tabbatar cewa Ahmad ya haɗa kai da Ururun ba kafin mu yanke wani hukunci wanda za mu iya zuwa daga baya mu yi da na sani? Ikenga ya kalli Kana cikin kokonto kafin ya juya ya kalli Dennis Ururu da Bi Ururu. A zahiri yana ji a ransa kamar Ahmad ba haɗa kai ya da Ururu ba. Saboda haka shi ma baya so ya yanke shawara cikin hanzari. To amma kuma me zai kai Ahmad doron ƙasa ta farko? Sannan kuma idan ta tabbatar da gaske Ahmad ya haɗa kai da Ururu, shi kuma Ikenga bai yi komai ba, to tabbas wankin hula zai kai shi dare. A lokacin da zai ankara da abin da ya faru, zai zama na cewa lokaci ya riga ya ƙure masa. Dole Ikenga yana buƙatar ya shirya. Shawara tana gare ka, in ji Dennis Ururu. Kai ne shugaban mu a wannan tafiya, duk abin da ka yanke haka za a yi. Amma dai ka tuna cewa mun yi kuskure guda biyu a jere. Idan muka yi kuskure na uku ba lalle mu rayu ba. Ina ji a jikina wannan ne lokaci na ƙarshe da za mu samu damar kashe Ahmad. Idan ba mu kashe shi ba, to tabbas zai zama mana ƙarfin ƙafa. Kana da Daddara suka gyaɗa kai alamun amincewa da abin da wannan basamu da ya faɗa. Tabbas kowace shawara za su yanke a yanzu sai dai su yi ta a cikin hasashe. Saboda dai ba su da haƙiƙanin sani akan me ya kai Ahmad doron ƙasa ta farko. Sai dai kuma idan Ahmad ba haɗa kai ya je yi da Ururu ba, to fa lalle Ahmad ya riga ya halaka ya gama, tunda dai babu wata hanyar da zai fita daga doron ƙasa ta farko.
Su ma sun san haka. Saboda haka zai fi kyau su yadda da cewa Ahmad haɗa kai ya je yi da Ururu, ko babu komai za su zamanto cikin shiri. Idan ma ba haka ba ne, to ba za su cutu ba. To a nan za mu yanke, a nan za mu tsaya da wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce, littafi na shida. Sai mu haɗa karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kafin mu rufe, ga wanda suke son jin sharhin wannan karatu, wannan wanda muka yi yanzu, za su iya zuwa sabon website ɗinmu wanda na sa link ɗinsa a cikin description, magajinwilberforce.org.ng. Akwai link ɗin a cikin description, in ka danna kawai zai kai ka daidai inda za ka je ka saurari sharhin gaba ɗaya wannan karatun. Sannan kuma za ku ga akwai wani link ɗin shi ma dai a cikin description, shi kuma wannan na Patreon ne ga wanda suke so siya. Bisalam.